Su guda tara sun ba da shawara a sallame su, guda 27 kuma sun ba da shawara a yi gaggawa a duba irin ta ya za a yi shari'ar su. Su kuma za mu ga hanyoyi, amma duk abin da za mu yi dole fa sai mu ba abin da doka ta ce. Ka san duk ayyuka na shari'a ba wai zuwa za ka yi kace a'a an sallame su ba. Akwai matakai da doka ta ayyana. To mu kuma za mu bi wannan dokokin mu tabbatar cewa na mutum guda tara an sallame su. Ni sunana Barista Shu'aibu Sule. Makasudin kafa wannan kwamiti din shine cewa akwai kwamiti da aka kafa da farko wanda suka ba da shawarwari na yadda za a tafiyar da yadda ake tuhumar masu laifuka a jihar Kano. Ya kasance an yi shi a cikin ƙaramin lokaci, sannan kuma waɗanda kuma ake tuhuma ba su daɗe ba a tsare, ba a yi musu shari'a ba, ba yanke musu hukunci. To mu shawarwari da aka bayar shine mu kuma kwamiti ɗin mu za mu aiwatar da wannan shawarwari. To shawarwarin da aka bayar wanda kuma za mu aiwatar sun shafi wajen ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Wasu kuma shawarin kuma sun jibanci ayyuka ne na kotuna. Wasu kuma shawarin kuma sun shafi su ma'aikatar gyaran hali. Wasu abubuwan kuma sun tafi abin ne 'yan sanda. To ziyarar da muka kai wa controller na gidajen gyaran hali na jihar Kano ya shafi irin gyare-gyare da ake saka wadda su ya shafa. Shi sa muka kai masa wannan ziyarar, muna cewa ga kwamiti ɗin nan da aka kafa ta wajen ganin cewa mun tabbatar da ayyukan da aka saka mu mun yi su a cikin nasara a cikin kuma ƙaramin lokaci.
Barista, akwai shawarar da kuka bayar a yau ɗin da kuka je, shin wace shawara ce?
Shawarwarin da muka bayar a cikin ayyukan da aka samu wanda ya shafe su shine akwai wasu da a wancan kwamitin suka gano sun daɗe haka kuma suna da fama da rashin lafiya da wasu abin nan. To su kuma za mu bi hanyoyin da za mu ga cewa ta yaya za a magance wannan abin idan ya kasance waɗanda za a sallama ne a sallame su. Sannan kuma akwai hanyoyi daban-daban, misali kaga yanzu an zo zamani na kwamfutocin nan na digitalization ake ce masa ne, a yadda ake amfani da hanyoyi na sadarwa na zamani ya tafi da ayyuka su tafi ba tare da an samu cikas a cikin ƙaramin lokaci. Shi ma za mu duba ta wannan fannin. Kana kuma akwai abin da kuma ya shafi harkoki na yau da kullum, su can za su kai wayanda ake tuhuma kotu da shauransu. To duk wannan ina buƙatar motoci da za su je, akwai mai, akwai kuma abubuwa da zai kasance in aka ce a kai mutanen za a kai su ba a samu tsaiko ba. To kafin nan ma mun kai wa chief registrar na jihar Kano ziyara akan wannan da ya hau. Mun kai kuma chief registrar na shari'a Court of Appeal shi ma ziyara. Duk dai mu faɗa musu cewa ga abin da ke tafa da mu, ga irin nauyin da aka ɗora muna, da kuma muna neman haɗin kansu da gudunmuwarsu wajen cimma wa'annan ayyuka da aka ɗora muna.
Barista, a cikin sanarwar shi CAC Musbahu akwai maganar cewa a kwamitin da kake jagoranta ya ba da shawarar a sallami ɗinsu fursunoni guda 10. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Ba wannan ba mu muka ba da shawarar ba. Shawarar dama ta ce akwai kwamiti da aka kafa. Mu aiwatar da abin da za mu yi. Shi kwamiti ɗin farko shi ne ya ba da wannan shawarar, mu kuma za mu aiwatar da abin ne. Ka san duk ayyuka na shari'a ba wai zuwa za ka yi kace a'a an sallame su ba. Akwai matakai da doka ta ayyana. To mu kuma za mu bi wannan dokokin mu tabbatar cewa na mutum guda tara, mutum tara ne ba goma, an sallame su. Bayan haka ma akwai wasu mutum kuma 27, su ko ba ci aka sallame su, amma an ce da a duba a cikin gaggawa ta ya za a yi shari'ar su. Su kuma za mu ga hanyoyi, amma duk abin da za mu yi dole fa sai mu ba abin da doka ta ce. Ka san harkar shari'a ba ka abu wai dan kawai an ce ai kaza, sai ka bi daki daki ka tabbata cewa ba a yi abin da ke doka ta hana ba, ko kuma wai abin ba yadda aka tsara a dokan cewa. To duk wannan kuma za mu yi. Su guda tara sun ba da shawara a sallame su, guda 27 kuma sun ba da shawara a yi gaggawa a duba irin dalilan da yasa ba.